Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 16 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mun yi tafiya mai ɗan nisa zuwa wata unguwa da ban taɓa zuwa ba, sannan babu yawaitar gidaje da mutane a unguwar. Ni dai ƙirji na sai bugawa yake yi da ƙarfi. Muka ƙarasa gaban wani gida, ya fakin a ƙofar gidan, sannan ya fita da kansa ya buɗe gate ɗin gidan. Ya dawo mota ya kuma tada motar muka shiga cikin gidan. Gida ne ƙarami, ɗan harabar gidan bai fi motoci guda biyu ba. Ya samu guri ya fakin, sannan ya fito ya zagayo buɗe mun ƙofa. Ya mun nuni da hannu alamun in fito. Ni dai bin shi da kallo nake yi kawai, da ƙyar na yunkura na fito. Ina gyara zaman hijabi na na makaranta. Ya rufe murfin motar ya gaba ya je buɗe wata ƙofa da alamun ƙofar falo ce. Ni kuwa ina tsaye gun motar ban motsa ba. Ya waigo ya kalle ni, fuskarsa babu walwala, sannan ya sa hannu ya fito ni alamar in zo inda yake. Na daga kafata da ƙyar na isa gare saboda rawar da take yi. Zuciyata cike tab da tambayoyi. Ina ya Abbas ya kani, gidan waye wannan? Tambayoyin da nake so ne masa kenan, amma baki na kasa motsi. Gani yanda ya Abbas din ya juye min kamar wani woro, duk ya daure min fuska. Hannuna ya ja muka shiga falon. Falon shi ma ba shi da girma sosai, sai ɗin kujeru ne waɗanda aka zagaye falon da su, sai center table a tsakiya, sai kayan kallo plasma da receiver da kuma DVD, sai fridge daga gefe. Duk da hakan falon ya tsaru. Yana riƙe da hannuna har kan kujera ya zauna da ni, sannan ya je gaban fridge ɗin ya buɗe, ya ɗauko ruwa da lemo ya kawo gabana. Ya jawo tebul ɗin ya ɗora a kai. Ya zauna kusa da ni ya buɗe lemon ya tsiyaya a kwaf ya miƙo min. Na girgiza kai alamun ba zan sha ba. Wata irin harara ya dalla mini wacce ba shiri na karɓi lema. A hankali na kurɓi kaɗan, zuciyata dai tana wasu wasi. Ba da burin da ya wuce na ganni tare da Yaya Abbas, amma me yasa yanzu gani gashi amma kuma zuciyar ta ƙi min daɗi. Sai ma wani irin mugun tsoro da fargaba da nake ji. Ya Abbas ya mayar da kansa a jikin kujera ya kwantar, idanuwansa a rufe. Banda sakin ajiyar zuciya akai akai babu abin da yake ya ƙi min magana. Ganin lokaci na tafiya bai ce komai bai saka ni daurewa cikin fargaba da tsoro. Na yi magana. Ya Abbas, ya kamata mu yi magana da kace za mu yi kar lokaci ya kure. Kaga da kirma mata barna akan na je gidan anti, kuma ta ce min kar na daɗe na dawo da wuri saboda Abba. A hankali ya ɗago kansa daga jikin kujerar ya juyo ya zuba min idanuwansa da suka sauya kala. Gabaki ɗaya sai na ga idanuwansa sun burkice. Kallon idanuwan nasa da na yi ya haifar min da kasalar jiki da ta zuciya. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa. Sai ji ne ya riko hannayena a sanyaye. Jikina ya kama rawa, na ɗago kaina na kalle shi, sai na ga yana hawaye. Nan da nan nima idanuwa na ya ciko da hawaye, na fara kuka. Hannuna cikin nasa ya fara magana cikin wata irin murya. Ina ta ƙoƙarin cire ki a zuciyata ko zan samu salama, amma kullum son ki ƙara huda zuciyata yake. Na kasa hakura da ke mai Safina. Ba zan iya jure rashin ki ba, ki taimake ni ki ceci raina da rayuwata. Kar soyayya ki ta zama ajali na. Na ɗauko ki nan ne domin mu yi zaman mu, mu samu wasu mutanen su ɗaura mana aure. Idan ya so daga baya sai mu koma gida mu ba wasu Abba haƙuri. Ko bayan kin haihu ne, na tanadi komai da za mu buƙata. Kar ki damu, zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Ni dai buri na ki amince min kawai, kin ji my soul. Magana yake yi cikin tsananin kuka da damuwa. Zuciyata banda lugude babu abin da take yi. Lallai soyayya ta fara zautar da Yaya Abbas. Ta yaya haka za ta faru? Aure ba tare da sanin iyayenmu da yardar su ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk na ruɗe na gigice ganin yadda ya Abbas yake kuka. Gefe guda na zuciyata san sa ne yake ƙara shiga cikin zuciyata. Ga kuma tsoro da nake ji. Shedan na ƙara ƙawata min surar ya Abbas a idanuwa na, gefe guda kuma tsoron Allah da tsoron Abbana yana da gargaza ta. Cikin kuka ni ma na fara girgiza masa kaina ina magana. A'a yaya Abbas, mu yi haƙuri, kar mu aikata haka. Za mu kasance taɓaɓɓu a wajen iyayenmu da mutane. Kar mu yi haka ya Abbas, gara mu kai zuciyarmu nesa, mu yarda da kaddarar mu. Subhanallahi, dan Allah ka yi haƙuri. Na rasa ma me zan ce maka yaya Abbas. Duk abin da kake ji ni ma ina ji a zuciyata. Yanzu kina nufin mu haƙura da juna kenan? Duk soyayyar mu ta zama tarihi kenan? Ta tashi a tutar babu? Ba za ki yarda da kudirina ba, shikenan mun rabu da juna kenan. Wallahi ba zan jure ba, dan Allah ki amince, na roke ki taimaka min kar na rasa ki. Yawan kukan da yake yi har jikinsa ya fara ɗaukar zafi, sai rawan jiki yake yi. Na fara girgiza cikin fita hayyaci ina faɗin ƙaddarar mu ce ta zo a haka ya Abbas.
Akwai masoya da yawa da kaddarar rabuwa take afka musu, idan sun daure sun kai zuciya nesa sai kaga sun ci nasara a gurin Allah, yayin da suka bijirewa kaddarar su suke fadawa halaka. Ya Abbas, ina mana nasiha da mu karɓi kaddarar mu hannu biyu, za mu samu rabo gurin Allah. Wallahi rabuwa da kai abu ne mai muni a duniya ta da rayuwata. Babu yadda za mu yi da tsarin Allah. Ganin na yarda da maganarsa ina bata mishi lokaci, sai shedan ya fara saka masa target na biyu akan yayi min fyaɗe, idan ya so yin abu ya gani da ciki tilas ai yayi mana aure. Ba tare da tunanin komai ba ya Abbas ya sa hannunsa ya dago ni ya dire ni kan cinyarsa, ya min wata irin ɗauka kamar ya balla ni. Idanuwa na na rintse, banda kuka ba abin da nake yi. Dago ne ya fike hijabin da ke jikina a haukace. Kukan da nake yi ya sa kirjina ke yin sama da ƙasa. Nan da nan na fara ficewa a hankali na, na fara da na sani. Kuka nake sosai amma na kasa hana shi abin da yake yi saboda shedan da yake ziga ma zuciyarmu. Lokaci guda na ga ya Abbas ya ture ni gefe saboda wata irin faɗuwa gaba da ta zo mishi. Nan ya fara faɗin astaghfirullah, ya Allah na tuba, yana buga kansa a jikin kujera. Allah na tuba. Shedan ne ya so rinjaya ta, ba da nufin cutar wannan baiwa taka. Wallahi tsakani da Allah nake santa, Allah na hakura, na yarda da kaddara. Ina roƙon ka gaggauta ɗaukar raina ko zan samu salama a cikin ruhina. Na hakura. Haka ya Abbas yake ta faɗi yana kuka tamkar ransa zai fita daga gangar jikinsa. Kafin ka ce me ya fara wani irin tari yana dafa kirjinsa da hannayensa, sai ga aman jini ya balle masa. Ina gefe ɗaya na ture sai kukan tausayin ya Abbas nake yi. Tarin da na je na yi ya saka ni ɗago kaina sai na ga yana aman jini. Ban san lokacin da na wantsula gabansa na kama shi na riƙe ba. Cikin kuka mai ƙarfi nake cewa wayyo ya Abbas, karke mun haka dan girman Allah ya Abbas, kaga mu kaɗai ne a wajen nan. Babu mai taimakon mu, please ya Abbas. Kuka nake ina na shiga ko da ƙyar iya ɗago kai a wahalace. Dan dauriya irin ta ya Abbas har da ya mun murmushi, bakin sa na zubar da jini. Ya girgiza mun kai alama in daina kuka. A hakan ya fara magana da ƙyar, ki ya haƙuri. Abin da ya faru kin ji? Shedan ne ya so cin galaba a kaina, amma wallahi ba da nufin cutar ki. Ni ba dan iska ba ne. Rufe mishi baki ne da hannuna ina gyaɗa kai cikin kuka na ce na sani ya Abbas, wallahi na sani, ba sai ka faɗa min ba. Shi ma ya katse, na hakura da ke kin ji, ki ci gaba da yi min addu'a Allah ya bani juriya. Ya faɗa yana kuka. Ciro dan kwalin kaina ne na goge masa hawayen fuskarsa da jinin da ya bata masa gefen bakinsa, har ma wanda ya bata masa jiki. Na goge mishi ina yi ina kuka. Shi ma ya sa hannu ya share min hawayen kamar wanda aka tsikara, ya miƙe da hanzari. Ya riƙo hannuna ya ce min muje muje na mayar da ke gida. Hijabi na ya ɗauko mini na saka, sannan ya ɗauko ɗan kwali na ya riƙe a hannunsa ya sunkuyar da kai ƙasa. A hankali ya ce min dan Allah ki bani ɗan kwalin nan kyauta. Na san ko ba ma tare zai dinga tuna min da ke. Hawaye ne ya kuma zubo min cikin rawan murya na ce na baka ya Abbas. Ya dago kai kuma goge min hawayen ya ce na gode. Ki daina kuka kin ji? Bana son na ga zuwar da hawayenki. Gyaɗa kai ne a hankali ina ƙoƙarin mayar da hawaye na. Ya ji hannuna muka fita ya kulle falon, muka je gun mota ya buɗe min na shiga. Ya je ya buɗe gate ɗin ya dawo ya shiga motar, shi ma ya tayar muka fice daga gida. Haka muke tafiya akan titi kamar baya son tafiya. A zuciyata kuwa addu'a nake Allah ya kai mu gida lafiya, domin yanayin sa baki ɗaya ba shi da nutsuwar zuciya halin da yake ciki. A haka muke tafiya babu mai magana, sai dai lokaci bayan lokaci yakan juyo ya kalle ni ya mun murmushi, sannan ya share hawayen da yake zubo mishi. Haka har muka isa gida babu mai yi wa kowa magana. A zuciyata ta kasu gida biyu, ɓangare ɗaya farin cikin yanda ya Abbas ya karɓi kaddararsa. Na san ko babu komai Allah zai dube shi ya masa sakayya da makoma mai kyau insha Allah. Bangare na biyu kuwa bakin cikin rabuwa da masoyi dan amana nake yi. Ga tausayin sa da ya cika min kirjina. Ina tausayin ya Abbas matuƙa da gaske, kuma duk mai imani a zuciya dole ya tausaya masa. Ya so ni tun ban san kaina ba, ya hidima da ni da jikinsa da aljihunsa. Amma ga inda abu ya kasance, rabuwar da ta riske mu ko na tabbatar yin Allah ne, domin kuwa abu bai isa ya raba mu ba sai abin da Allah ya kadarta masa. Kuma komai yana da sila, ko sanadi ko ta mukaddarar ta zo ta sanadin hoto ne. Sai da muka zo daidai famasi ɗin Abban Hisham yana tsaye a gaban famasi ɗin da alamun budewa zai yi. Shi ya Abbas da yake ba a cikin nutsuwarsa yake ba, bai lura da shi ba sai ni ce na gan shi. Ai kuwa na juyo na dubi ya Abbas da yake tafiya a hankali.
Da mota jiki da a mace na ce masa, "Ya Abbas, sauke na nan na karasa gida kawai, bana so wani ya gan mu a tare." Maganar ta kai gun Abba zai ga kamar bana yi masa biyayya, ina tsallake umarninsa. A hankali ya Abbas ya tsayar da mota a daidai famasi din, sannan ya mayar da kansa ya kwantar jikin sitiyarin mota. Kamal da ke tsaye da makulli a hannunsa, jin tsayuwar mota dab da inda yake ya saka shi waigowa ya dubi gurin. Karab idanuwansa suka sauka kanmu, ni da ya Abbas zaune cikin mota. Na waigo na dubi Kamal, na tabbatar ya gan mu. Karewa ma ni yake kalla, ya wani tsira mini idanuwa. Yau ko gilas babu a idanuwansa. Sanye yake da ƙananan kaya, riga milik mai ɗigo-ɗigo dark blue, sai kuma wando dark blue, sai takalmin kafarsa rufaffe ne. Ganin mun haɗa ido ya gan mu, sai ne nufin yin wani abin domin ya jawo shi. Hannuna a hankali na saka na jiyo da kan ya Abbas sai na kuma sunkuya dab da shi tamkar zan saka a fuskata kan tasa. Ne kasa da murya sosai na ce, "Ya Abbas." Idanuwansa a limshe suke, amma budewar da ya a hankali ita sa hawayen cikin idanuwansa kwararowa. A hankali na girgiza masa kai ina cewa, "Ya Abbas, ka ce min fa ka ɗauki kaddara, to ko me yasa zaka dinga kuka? Haba ya Abbas, kar hawayen ka ya kare fa. Kukan ya isa haka dan Allah. Ni ka hana ni kuka amma kai kana yi. Ko so kake nima na ci gaba da kukan ne?" Na faɗa idona na cikowa da hawaye. Girgiza kai ya fara yi kamar wani dolo yana cewa, "No, karki, bana so, kin ji? Ni ma na daina yi, ban san ma hawayen suna zubowa ba. Ai na hakura, wallahi na hakura, ni dai na san na gama rashin dace tunda na rasa ki." Da sauri na kanu na rufe masa baki, karab sai a idan Kamal. Da hanzari ya kawar da kai yana jin wani abu na taɓa zuciyarsa kamar tausayin mu. Girgiza masa kai ne na ce, "Karka ce haka ya Abbas, Allah yana sane da kai kuma zai baka wadda tafi ni komai da komai da ikonsa. Kullum dai sallah ina maka addu'a wallahi." Ya musulun murmushi yana riƙo hannuna daga kan bakinsa ya riƙe hannunsa. Cikin ƙasa da kai ya ce, "Ni tawa ai ta ƙare tunda ba ni da rabon samun ki. Ke kuwa za ki yi aure, an baki miji wanda ya fi ni ta ko'ina, ya fi ni kyau, ya fi ni kuɗi, ya fi ni ilimi, ya fi ni abubuwa da dama. Saura kwanaki kalilan ki shafe babina a rayuwarki. Ina taya ki murna da samun miji kamar Kamal. Na tabbata insha Allah zai kula min da ke tamkar ni." Ya nutsa idanuwansa da alamar dauriya wurin furta kalaman. Tausayinsa ya kuma kama na na kasa daurewa. Na ce, "Ya Abbas, yadda kake tunani na dace, kai ma insha Allah zaka dace. Hakuri matakin nasara ne. Zaka dace a rayuwa da ikon Allah. Ba kuma zan fasa maka da ba har abada. Yanda aka kula da rayuwata tun ina yarinya, Allah ya kula da kai. Allah ya maka tukuici da gidan aljanna alfarma annabi. Allah ya baka wacce tafi ni." Tun yana matuƙar dauriya wajen amsa min da amin har sai da zuciyarsa ta kai makura wajen karyewa. Ya kwantar da kansa jikin sitiyarin ya sa kuka. Kamar da ke tsaye yana kallon abin da yake faruwa, shi ma zuciyarsa ta karye. Matsanancin tausayin ya kama shi, kwalla ce ta ciko masa idanuwa. Wallahi da yana da yadda zai yi da ya taimake mu. Tausayin mu ne yasa ya saurin buɗe shagon sai shige yana share hawaye. Ba zai iya ci gaba da kallon mu ba, yana fatan Allah ya sauƙaƙa mana al'amuran mu. Ganin irin kukan da ya Abbas yake yi yasa na fara karanto addu'o'i a hankali da sassayyen murya a fili. Addu'o'i na yayewar bakin ciki tun yana kuka da ɗan ƙarfi har ya koma yi a hankali. Sannu sannu kuma har kukan ya tsaya, sai dai ajiyar zuciya da yake ta faman saki. Zuciyarsa ta ɗan yi mishi sanyi, a hankali ya ya dube ni. Ya wani irin murmushi ya ce, "Na gode ƙanwata." Gabana ne ya matuƙar faɗuwa, lallai rabuwa ta tabbata kenan. Yau ya Abbas yana kira na da ƙanwarsa. Saɓanin mai sol ko mai safuna da yake faɗa. Wani iri na ji a zuciyata. A hankali ya ce, "Ya kamata ki je gida, lokaci na kurewa. Manna kuka banda tunani, ni ma ne miki alƙawari ba zan yi ba insha Allah. Shikenan, je ki kawai, Allah ya sada mu da alkhairi." "Amin ya Abbas, insha Allah kuma zan bi umarninka." Ya jinjina kai yana murmushin yake, sannan ya juya ya zira a hannu sit ɗin baya. Ya ɗauko min school bag ɗina ya danka min a hannu. Na karɓa na buɗe na fito da niƙab a ciki. Na ɗora shi a fuskata gudun kar mama da mutane su gane yanayin fuskata da take cikin damuwa. Ina ɗorawa shi kam yana ta aikin kallo na har na gama na dube shi. Ya mana murmushin sa mai ƙara mishi kyau da kwarjini. Ni ma na mayar masa da na murmushi, sannan na buɗe mota na fita ina ɗaga masa hannu. Na juya na kalli inda Kamal yake, sai na ga baya gurin. Wani murmushi ya kubce min a zuciyata yana faɗin, lalle kishi ya kori Kamal kenan. Har na kusa fita daga layin na karya zuwa namu layin, yaya Abbas na zaune cikin mota yana kallo na.
Sai da ya daina hange na sannan ya ja motar a hankali ya tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hani nake cewa a yi saurare lafiya.